Jama'a masu kallo da sauraron mu, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Shirin Gamzaki shiri ne da yake tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa walau a matakin ƙasa ko leƙawa ƙasashen ƙetare domin ɗauko wani batu mai muhimmanci idan ya taso domin yin fashin baƙi a kansa. Sunana Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu da zan gabatar da shirin. A dakace mu. Ta yau a cikin shirin za mu yi nazari akan batutuwan da suka shafi tsaro da kuma siyasa a Najeriya. A birnin Jos na jihar Plateau a makon da ya gabata wasu 'yan bindiga sun kai hari a yankin Gari Ya Waye na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau, inda suka hallaka kusan mutum 30 suka kuma jikata wasu. Sakamakon wannan hari da suka kai dai, tuni gwamnan jihar ya ayyana dokar hana fita ta sa'o'i 48 domin dawo da lamurra tare da sanar da shugaban ƙasa Bola Tinubu halin da ake ciki. Jihar Plateau dai jiha ce da ta yi ƙaurin suna a kan rikice-rikice da ke da nasaba da addini da kuma ƙabilanci. To kowane sharhi manazarta za su yi domin bayyana irin matakin da ya kamata a ɗauka domin shawo kan waɗannan matsaloli, za mu ji daga bakin su. A fagen siyasar Najeriya, masu riƙe da mukamai a matakin tarayya da kuma jihohi na ci gaba da ajiye mukamansu biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma gwamnoni suka bayar na duk mai sha'awar tsayawa takara ya ajiye mukamansa. An ga dai takardun ajiye mukamai suna ta yawo a kafafen sada zumunta, inda jama'a ke ganin waɗanda suka cancanta da kuma waɗanda ba su cancanta ba suna ta ajiye mukamansu domin tsayawa takara. To wani kira masu nazari za su yi akan jama'a domin dubawa da kuma tantancewa akan 'yan takarar da ya kamata su zaɓa nagartattu? Za mu ji ƙarin bayani. Har ila yau a fagen siyasa ta Najeriya, an ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta soke ko kuma ta goge sunayen shugaban jam'iyyar ADC da kuma sakataren jam'iyyar na ƙasa, wato David Mark da kuma Rauf Aregbesola, a matsayin shugaba da kuma sakataren jam'iyyar. Hukumar dai ta ba da hujja da wata dambarwa ta shugabancin jam'iyyar da take faruwa yanzu haka a wata kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai masu nazari na kallon akwai sa hannun jam'iyyar APC a ciki domin dagula al'amuran siyasar. Shin wani tsokaci masu nazari za su yi akan wannan batu? Batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari akan su. Bakin da muka gayyato akwai Malam Bashir Ibrahim Kurfi, malami a tsangayar nazarin ilimin bai ɗaya a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da shigowa, malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Akwai Dr. Kabir Umar Musa Yan Ɗaki, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Malam Bashir, bari mu fara da kai. A makon nan aka sake kai wani hari da ya hallaka kusan mutane 30 a birnin Jos na jihar Filato, wanda hakan ya sa har aka sa dokar hana fita ta awoyi ko sa'o'i 48. Ya kake kallon irin rikice-rikice a jihar Filato da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, wanda da zaran sun faru suke tada ko suke ruruta wutar rikicin ƙabilanci da kuma addini da ita jihar ta yi ƙaurin suna da su?
To, assalamu alaikum rahmatullah. Muna amfani da wannan dama, Abubakar, mu jajanta waɗanda wannan abu ya ritsa da su na hari da aka kai a Plateau, da kuma addu'a ga waɗanda suka rasu cewa Allah ya kai rahama a wurinsu kuma sannan ya ba iyalansu haƙuri. Wato amma shi rikici a Plateau ko Benue ko kuma ce wato Middle Belt a Najeriya, rikici ne wanda tuntuntuni ake ta fama da shi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, wato duk lokacin da aka ce maka siyasa ta tunkaro ko an tuwa irin wannan yanayin na zaɓe a Najeriya, wato Abubakar, za ka iska cewa da wuya ka rasa irin waɗannan wurare da wannan rikice-rikici. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, wallahi mu mutanen Najeriya, ƙabilun Najeriya da mabambantan addinai a Najeriya, mabiya kenan, sai mun yi hankali, mun yi hattara ƙwarai da irin yadda ake so sai an sa Najeriya ta ƙarfin tsiya cikin rikici, Abubakar, wallahi na bambancin kabilanci da kuma addini. Yanzu wannan rikice-rikicin da ake gani, kai, you just imagine, Abubakar, wato mutane ne suka zo Wasu ana cewa a keke napep, wasu suna cewa a mashin, suka zo suka iske mutane na zazzaune, kawai suka buɗe musu wuta ba tare da la'akari da cewa wannan musulmi ne ko wannan kirista ba. A'a, sun buɗe wuta suka kashe mutane suka kama gabansu. Abin da zai biyo baya kawai shine musulmai su taso su ce an kashe masu nasu, kiristoci su taso su ce su ma musulmai suka kashe masu nasu.
Kana zargin kamar ana ƙoƙari a haɗa faɗa ne tsakanin?
Wallahi Abakar, ƙoƙari ake a haɗa rikici na dole. Mutanen nan zaune ake lafiya. In na ce zaune ake lafiya shine tension ɗin da ke da kwai irin na da a Plateau State yanzu ya ragu a waɗannan yankuna, especially Jos North, ƙaramar hukuma ta Jos North, Jos North Local Government kenan. Wannan tension ɗin ya ragu, mutane suna zaune lafiya tsakanin musulmai da kirista da Birom da Hausawa da Fulani suna zaune lafiya, amma so ake ta ƙarfin tsiya, wato sai an ƙirƙiri tashin hankali wanda zai sa a samu matsala a Najeriya, ko dai a samu matsala ta zaman lafiya ko kuma a samu matsala wato ta yanda ake tunkarar zaɓe, ko Najeriya ta ƙi zama lafiya, zaɓe ya ƙi cikin daɗin rai, a hana wato mulki a yi shi yanda ya kamata. Sannan at the same time kuma wato a ƙara ta'azzara wancan abin da ba a daɗe ba a kwanaki muka tattauna akan sha'anin wurin, shine na maganar yanda aka ta'azzara aka ziga wato wasu hukumomin kiristoci suka kai ƙara a cewa ana masa kisan kiyashi a wannan yanki, wato a ƙara ta'azzara wannan abu tsakanin Najeriya da Amerika. Abubakar, wannan abun kaga yanda ya taso, kaga yanda aka dinga ɗauko videos da clips na yanda aka samu wasu wato mabiya addinai da suke ziga mabiyansu, wato shugabannin addinai kai suke zuga mabiyansu akan ko dai su ɗauki ramuwar gayya ko kuma su wato suna irin wannan mu ce preaching na tsana, wato ku tsani na wasu addinai da sauransu. Kowa ya ga irin bidiyon da aka nuna na inda wannan bakon ba American da ya zo Najeriya, ya zo yankin Plateau da Benue ɗin nan, Abubakar, da sunan ma'aikacin jin kai, irin maganganun da yake yi na ciwo addinin musulunci mutunci, wato da kuma yanda shi wannan dai fasto da koma wanda ya kai karar nan, Abubakar, ya kai kara ga America cewa ana kashe kiristoci a wannan yanki a Najeriya, yanda suka yi amfani da irin waɗannan kalamai na cin zarafin addinin musulunci, wanda duk musulmin da ke Najeriya in ya ga irin bayanan da suka yi da irin cin mutunci da cin fuska da wato wani abu da suka yi na abin bautan musulmai da kuma musuluncin gaba ɗaya, babu wanda ran shi zai so mishi wannan abu, zai ji kamar ya ɗauki mataki. Har ma a cikin bayanansa, Abubakar, suna ziga wato waɗanda ba musulmai ba cewa su ɗauki makami domin su kare kansu tunda gwamnati ta kasa kare su. Haka muka ga
Amma irin wannan kiraye-kirayen ko a nan a jihohin arewa maso yamma gwamnatocin jihohin kan yi cewar jama'a fa su tashi su kare kansu. A can nan dan an yi wannan kiran, kana ganin menene za a ce?
Ai duk bayanin da ake na tashi kare kai, zaka iske, Abubakar, ba na tsakanin musulmi da kirista bane ba, ko tsakanin wata wato wata kamar in ce maka kabila da wata Wato abin da ke da kwai su wannan Yanzu a irin yanda aka ɗauki abin ya ɗauko sabon salo, yanzu abin da ya faru a Plateau ɗin nan, yanzu Abubakar, da a ce a arewacin Najeriya ne aka samu wani bakon balarabe ya zo aka gan shi a Sokoto ko Zamfara ko Katsina ko Kebbi ko Kano, a gan shi tare da wasu malaman addini na musulunci yana irin waɗannan bayanan na tsanan addinin Kirista, me kake tunanin duniya za ta ɗauka, irin su Amerika da sauransu masu goyon bayan ana cin mutuncin Kiristoci?
Wato ba a ware wata kabila a ce ta kare ita kadai.
Wani irin tunani, wani irin abu kake tunanin za a ɗauki abun nan gigigi a Najeriya? Amma da yake kaga ga yanda abun yake can ƙarshe aka zo aka ce farko yana hannun 'yan sanda an kama shi, wani bidiyo ya fito ga idan a iya zai bar ƙasa da wasu abubuwa kamar wannan. Duk wannan bayanan, abin da nake so in tattara akan shi, Abubakar, shine wallahi idan gwamnatoci ba su ɗauki mataki Ai ba wa'azi bane ba, tunzurawa ce.
Kana zargin wa'azin da yake kuma yana jama'a. Saboda an gan shi da malaman ɗariƙoƙi na daban-daban.
Eh to kuma amma Kalaman shi suna nuna tunzura jama'a ne a ƙarshen zaman lafiya. Haka in ka ɗauko za ga an ta ɗauko wasu videos na wasu su ma waɗanda ake ganin musulmai ne. Su ma suna cewa wato suna tunzura kamar matasa musulmai a Plateau ɗin, suna cewa in sallah ta wuce za su ɗauki wannan martani akan abin da ake masu da wasu abubuwa kamar haka. Ni abin da nake gani shine wato dukkan su laifin shugabanni ne suka bar wannan abin ya escalating zuwa haka. Inda shugabanni suna ɗaukan matakin da ya kamata su ɗauka akan al'amarin tsaro, Abubakar, wallahi babu yanda za a yi a ce wai har a ce ga mutane
Shugabannin addini ko shugabannin al'umma ko matasa wanda suke cikin al'umman nan, a ce suna irin waɗannan maganganu tuntuni, ba kuma yanzu ba, a ce gwamnati ta kasa tashi ta ɗauki mataki a kan irin waɗannan abun, to ƙarshe dama in ba a ɗauki mataki ba, kaga inda za a ji.
Kai kana zargin irin kalaman da suke yaɗawa ne yasa ake samun irin waɗannan hare-hare?
Ai problem ɗin shine, na farko ana iya samun harin nan, Abubakar, daga waɗanda ba su son al'umma su zauna lafiya. Ana iya samun hari daga wanda ba su son ƙasa ta zauna lafiya. Ana iya samun hari daga waɗanda ba su son a yi siyasa lami lafiya. Ana iya samun harin nan daga waɗanda ba su son a yi zaɓe a Najeriya lami lafiya. Kuma ana iya samun harin nan daga waɗanda ba sa son addinan da ake zaune tare da su a Plateau ana yin ibada cikin kwanciyar hankali su gansa an zauna lafiya. Duk waɗannan ana iya samun hari daga irin waɗannan. To amma abin da ke da kwai shine, hatta waɗanda suke son in aka kai harin su samu damar da za su cimma wani buri da suke da shi, ko dai buri na san abin duniya ko buri wato na siyasa ko wani abu mai kama da haka, dukka yana iya faruwa a cikin irin wannan yanki. Saboda ai yankin da aka kai harin, Plateau ko Benue, dama nan ne inda ke da wato kabilu masu zazzafan ra'ayi a tsakanin junansu, haka a cikin addini. Saboda haka ni abin da ke gani, Abubakar, wallahi gwamnati ya kamata ta tashi ta binciki, kuma yanzu ai lokaci ne muke na technology, Abubakar, ta binciki, ta yi amfani da technology, information technology ko social media ko ma menene, ta bincika irin waɗannan mutanen da ba sa son Najeriya ta zauna lafiya, wato ta yi maganin su saboda mu samu zaman lafiya mai ɗorewa. Abubakar, rashin tsaron nan fa da rashin zaman lafiyan nan ya addabi ƙasar nan, an kai matsayin da wato mutane sun gaji da al'amarin rashin tsaro. Rashin tsaro a arewa da kudu da Middle Belt ɗin, rashin tsaro ta ɓangaren wato masu fashi da makami da masu waɗannan kidnappers da wancan 'yan Boko Haram da ina ne. Yaushe za a ce ƙasa kamar Najeriya kullum ɗarɗar ake a zamantakewa saboda tashin hankali? Ne a gani ya kamata gaskiya gwamnati ta tashi ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka domin hana irin waɗannan, don Najeriya ta zauna lafiya a samu ci gaba.
A Dr. Kabir Yanɗaki, wannan ba shine karo na farko a yankin Arewa da ake samun hari na kashe mutane ba. A Maiduguri an ga bam ya tashi, mutane da yawa sun mutu. A arewa maso yamma, Katsina, Sokoto, Zamfara, kusan kullum kashe mutane ake. Amma me yasa na Jos ya fi ɗaukar hankali ne?
Wato wannan tambayar da kai mani, ɗan tsuntsu, mutane da yawa sun tambayi kansu kuma sun tambayi waɗanda suke tare da su na kan cewa shi idan aka yi irin wannan abubuwan, idan suka faru, za ka ga cewa idan aka ce maka wani wuri ne wanda wato Kiristoci suka fi yawa wurin, za ka ga cewa kamar gwamnati ta fi mai da hankali a wurin.
Amma zarge-zarge ne irin.
Masalan, sai mu ba da misali da abin da ya faru a Benue. Ai Benue an yi irin wannan kashe-kashen. Shugaban ƙasa bai je ba? Ina kamar shugaban ƙasa ya je Benue lokacin da aka yi kwanakin baya. Ka gane? Yanzu kuma ana yin wannan, sai gashi shugaban ƙasa fa zai yi tafiya ne, ina jin kamar ma zai bar ƙasar ne ko zai je hutu ko zai je wani aiki, zai wani official abu zai tafi.
Zai je jihar
Amma ya dace shi yau ina jin ya je da safe, ina kallon TV ana sauraren shugaban ƙasa zai je.
Zai je Ogun ne, sai ya fasa ya tafi Jos.
Zai je Yawwa. So kaga a nan Katsina, a nan Malumfashi, wani ƙauye nan na Malumfashi, ai an yi irin wannan kisan ko a masallaci da asuba. Gwamnati bata je ba. Ba a ga gwamnatin tarayya ko a ce shugaban ƙasa shi ka cukam ya zo ba. Ka gane? Kuma a wurare da dama a nan arewa kamar Borno ɗin nan, ka gane, ai an yi duk irin waɗannan abubuwan, misalai da dama. Amma ba a ga shugaban ƙasa ya je ba. Ka gane?
Ko ba zuwan ba, kamar kana ganin me yasa ya fi ɗaukar hankali a ƙasa baki ɗaya?
Ina zuwa. So ai ɗaukar hankalin, ai shugaban ƙasa da ya je wuri, ai maganar ɗaukar hankalin kafatanin mutanen ƙasa ai ya koma can. So amma duka bai je wa'ancan ba, amma ya je can. So kaga dole ya ɗauki hankali. Ka gane? Sannan kuma an taho wani daci wanda ita kaman ita ƙasar Amurka tana da zargin cewa kamar Najeriya tana bari ana kashe Kiristoci. Ka fahimce ni? So shi yasa zaka ga the moment aka sami irin waɗannan abubuwan, wani daga cikinsu, saboda su sun yi mu bakin magana. Ka gane? Sun fi musulmai bakin magana. Dan abu ƙirs zaka ji sun yi magana. So sai ka ga hankali ya tashi, shugabancin ƙasa gaba ɗaya hankalinsa ya koma can, saboda ana gudun kada a saba ma wa'ancan uwayen gidan nasu, wato Amurka. Ka gane? While kuma a irin wannan issue din yanzu, kamar yadda Dr. Bashir ya yi bayani, an ga wani ba Amurki Wanda kwata-kwata hankalin 'yan Najeriya gaba ɗaya bai kwanta da shi ba. Kusan labaran ma da suke ka ana nuna cewa kamar shi yana ɗaya daga cikin wato mutanen da suka asasa shi ta wannan fitinai. Ka gane? Saboda kamar irin kamar laman da yake faɗa, sannan kuma an gan shi dai yana yin wasu abubuwa, akwai zarge-zarge da dama a kan shi. Ka gane? So kuma ita kamar Plateau da kake ganinta ta riga ta zama wata kwatarniya ce ta tashin hankali a Najeriya, a arewan Najeriya. Ka gane? Saboda duk idan aka ce maka za a lissafo wurin da haka nan wannan ya tashi ya kashe wannan, wannan ya tashi ya kashe wannan, ba magana ta'addanci ba, ba magana Boko Haram ba, ya zama na kabilanci, faɗa na kabilanci ko faɗa na addini. Za ga cewa ita wannan jihar Filato ta riga ta yi ƙaurin suna. Shi yasa tun lokacin mulkin Obasanjo, lokacin Joshua Dariye ai yana gwamna ko, saboda irin wannan fitintunin, I think lokacin issue din shari'a ne ko a 2021 aka je dole ma har sai da aka sa dokar ta ɓaci, wato state of emergency.
2001.
2001 aka sa dokar ta ɓaci, aka cire Joshua Dariye, aka je aka sannan aka dan samu sauƙi. Ka gane? So amma yanzu, ka gane, zaka ga cewa wato ni abin da nake ganin yana jawo ma irin wannan fitina a Jos, wato Jos na lura wato gari ne mai kabilu da yawa. Ka gane? Duk da yana da kabilu da yawa, sannan kuma kaman akwai jahilci ya ɗan yi katutu cikin waɗannan kabilun mutanen. Ka gane? Saboda duk inda aka ce maka ɗan adam, ɗan adam, ba ina maka magana Bahaushe ko wani Bayarabe ko nan, ɗan adam, ko a ce ba addini ba, Kirista ba Musulmi, ɗan adam yana respecting ɗan adam kuma yana kishin ɗan adam. In dai mutum akwai ɗan adam taka, ka gane, a jikin shi. So za ka ga cewa duka addinan akwai waɗanda suke da wannan ɗan adam takar a jikinsu. Shi yasa za ka ga cikin wannan faɗan da ake, akwai wani wanda na karanta wani labari wanda wani Kirista ne shi ya ɓoye shi a cikin ɗakin matar shi.
Wani musulmi.
Wani musulmi. Kirista ya ɓoye shi a cikin ɗakin matar shi. Sannan idan za a iya tunawa baya, akwai lokacin da wani dattijo Malamin addinin musulunci wanda shi kuma ya ɗauki wasu shi ma ya ɓoye.
Malamin addinin musulunci.
So abin da nake so a gane a nan wurin shine za a ga cewa wato mutanen, kamar na ji Dr. Bashir ya ɗan yi wannan maganar, mutanenmu wato suna da kusan kyakkyawar fahimta da alaƙa, wasu daga cikin wanda suke san menene ɗan adam suna da irin wannan abun. To amma saboda waɗannan tunzure-tunzuren wanda ake tunanin kamar akwai sa hannun wato mutanen ƙasar waje, ka gane, a ciki, so wannan abubuwan ke faruwa. Sannan kuma kamar mu yanzu a nan Najeriya, banda wannan factor ɗin ta external factor, a cikin gida kanta sai a duba a ga me gwamnati take yi wanda zai samar da natsuwa da zaman lafiya, ka gane, a tsakanin mutane.
Malam Bashir ya yi maganar cewar akwai zarge-zarge masu ƙarfi kamar yadda ka ce an shafe shekaru akwai masu ƙoƙarin ganin cewar sun haɗa ƙabilun yankin da mabambantan addinai faɗa. Zuwa yanzu kana ganin sun fahimci haka? Kuma kai menene kake ganin su da kansu al'ummar yankin su ya kamata su yi domin su zauna lafiya?
Wato al'ummar yankin, ka gane ko, ina ganin har yanzu ba su fahimci haka ba, shi yasa kaga har yanzu ana faɗace faɗacen. Sannan shugabanninsu su kansu, kaman especially ita Jos ɗin, kaman gwamnonin da suke yi ba su mai da hankali ba na su gaya za a yi a shawo kan wannan matsalar da ake da ita. Abin da sa na ce maka ba su fahimta ba, saboda dole wato al'umma sai an bata ilimi. Kullum ina maganar ilimi, sai an bata ilimi sannan har za ta fahimci ina aka fito kuma ina ya kamata a je.
Amma Jos ana Jos, jihar Plateau, ana ganin ɗaya daga cikin jihohi ne na arewa da suka yi fice a fannin ilimi da kuma wayewa.
Ka gane? No, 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 wayewa ce ta sakarci. Wayewa ta rashin hankali, wayewa wadda ba za ta kai su ko ina ba sai sakarci. Shi yasa kaga suna ta sakarci. Saboda wato santa ce ai. Ana ganin ka san mu mutane da aka ɗauki wayewa fa ya sha bamban da yadda wayewa take. Wayewa kuma duk idan ba ta addinin musulunci ba ce, wayewa banza ce dan tsuntsu. Ka gane? So mutane ne waɗanda a addini ba su da wayewa ta addinin musulunci, sannan shi kanshi ilimin bokon ina ganin kaman ba su jiku ba akan shi sosai. Ka gane? Shi yasa suke wannan abubuwan. Ina tahiya banda talakawan, su kansu shugabannin waye wasu tana da karanci. Dan tsuntsu, mutane suna ganin kamar wayewa mutum ya zo ya sa jeans ne ko ya sa gajeren wando ko ya sa sarka ko a je yana turanci, ba shi ba ne. Wannan mu'amalar da za a yi irin wadda musulunci ya ce mu riƙa yi ma junanmu, ya zama da ɗan tsuntsu, wancan hadisin da ake magana cewa mu so ma ɗan uwanmu abin da muke so ma kanmu. Ka gane?
So idan har za a ɗauki wannan hadisin, so za ka a yi rayuwa da shi, a ɗora kanta a yi rayuwa da shi, za ka fahimci mutane sun waye. Saboda ba zan so in cuce ka ba, ba za ka so ka cuce ni ba, ba za ka iya ɗaukar bindiga ko adda kamar yadda wancan mahaukatan na Jos suke yi ba, su zo su kama saran mutane. Ka fahimce ni? So shi yasa su kansu shugabannin da kake ganin su ba su da wannan wayewar, turanci kawai suka iya. Ka gane? Da suna da wannan wayewar, da ina tabbatar maka da sun ɗauki mataki, sun ilmantar da al'ummar su, sun kawo wato sun inganta tattalin arzikin wato waɗannan mutanen. Saboda ai idan ka lura da su, idan aka ɗauko videos ɗinsu, zaka ga yawanci masu wannan faɗace-faɗacen da wanda suke tara hanya suna kashe mutane, kamar wanda suka dawo ɗin nan daga kudu aka zo aka kashe su, da wanda suka je Bauchi lokacin su za su suka gaida, Allah ya gafarta masa, Malam Ɗahir Bauchi, su ma sun taho aka kashe su. Ka gane? Ina jin ma Yarbawa ne ma wa'annan, ba ma Hausawa ba ne. So shine yake gaya maka extent ɗin irin jahilcin wa'annan mutanen. Ka gane? Saboda za ga suna rayuwa ne kamar irin mutanen na bisa duci.
Tunda ana ganin kamar gwamnatin jiha ta kasa shawo kan rikice-rikicen da ke yawan faruwa a jihar. Tsaro yana hannun gwamnatin tarayya. Menene kake ganin ya kamata ta yi domin samun dawwammamen zaman lafiya?
Wato abin da gwamnatin tarayya ya kamata ta yi. Ɗazu ina kallon Channels Television, na ji wani ya ba da wani intelligent ne, wani tsohon soja ne, ka gane, na sama, yake magana cewa failure ta federal government shine ba su amfani da intelligence report. Intelligence report ɗin da ake ba su, ya ce shi ya tabbata da cewa intelligence report ɗin da ake ba su, da suna amfani da shi, da waɗannan abubuwan ba su riƙa faruwa ba. Saboda ko ina ake yake faɗan cewa duk inda mutane suka taru, za ka samu cewa akwai intelligent wanda yana ɗaukar report, kuma duk rana sai an kai irin waɗannan report ɗin, amma ba su amfani da shi. Ka gane? Suna ɗaukar shi kamar ba haka ba ne, ko suna mashi rikon su kai na kashi. Abin da yake magana kenan. So sai an yi amfani da wannan intelligence report ɗin, sannan kuma dole dole sai an yi amfani da sarakunan gargajiya na waɗannan yankin. Ya kamata a ce kamar yadda muke da system, ka gane, na sarakunan gargajiya tun daga grassroots, daga unguwa kenan, ko ya zama na cewa an ƙara assasa su, kuma an ɗan ƙara jawo su sun shiga wato cikin al'umma, yadda su ma za su zama kamar intelligence ɗin, ka gane, suna samun report ɗin da suke tutturawa. Sannan kuma sai an inganta ilimi dan tsuntsu, saboda duk wannan abubuwan da kake gani a ta kashe-kashe, ni ina ɗaukar shi jahilci ne kawai. Idan za a inganta ilimi both na addini da na boko ɗin nan, ka gane, so mutane za su samu fahimta, za su samu wayewa, za su gane cewa wannan kashe-kashen baya da wani alfanu a ƙasarmu Najeriya.
Malam Bashir, idan muka koma kan batun siyasa, bayan umarnin shugaba Tinubu na cewar duk wani mai riƙe da mukamin siyasa in yana sha'awar fitowa takara ya aje mukaminsa, an ga ministoci sun fara yi, a matakin jihohi ma an ga kwamishinoni da sauran masu riƙe da mukamai suna ta yi. Ya kake kallon yadda suke tururuwa, ana ganin takardunsu a shafukan sada zumunta na yin murabus da kuma nuna sha'awa ta tsayawa takara?
To alhamdulillah, abu kaɗan wannan sai mu ce ci gaba ce aka samu a demokaradiyya, a demokaradiyyance sai mu ce an samu ci gaba a Najeriya. Me ya ci gaba? Duk da mu dai abin da muke kallon abin shine farawa ne, farawa samun ci gaba ne. Ai in son samu ne ma nan gaba da sai a ce hatta gwamnoni da 'yan majalisu cewa duk wanda zai takara shi ma in dai ka san takara za ka yi, to kai ma ka aje, saboda ka dan ba da space a wannan kujerar taka, dan ka kai amfani da ita wajen wato cin zaɓe, ko kai amfani da ita wajen yin amfani da ƙarfi ko wani abu. Amma dai gaskiyar lamari shine wannan abu ne mai kyau. Dama doka ai ta constitution ita ta ba da wannan dama ta Najeriya, har ta ba da cewa ga iya waɗanda za su iya aje mukaman nasu, ga waɗanda za su zauna a kai. To kaga tunda doka ce ta yi wannan, abu ne mai kyau na farko. Kuma in muka kalli ta fuskar yadda aka yi shi, cewa duk mai riƙe da wani mukami na appointment da aka bashi, ko a state level, ko a local government level, ko a federal level, to in za ka yi takara ka ajiye, ka dawo ka zo ka wato ka ajiye wannan mukami, sai ka dawo sai ka zo ka abin nan. Wato abu ne mai kyau na ce maka a tsari na demokaradiyya a yanda ya zo. Sai dai wato akwai bi baya a kai. Me bi baya shine akwai zarge-zarge yanzu da suka fitowa cewa akwai waɗanda sun rubuta takarda da sunan sun aji, amma kuma suna gudun kada su zo su yi primary election ba su ci ba, sannan kuma waɗancan mukaman da suka ajiye ya zamanto sun yi losing ɗinsu. Wasu sun ba da asima kunshe, wasu kuma ba su ba da ba. Wasu suna ana ganin cewa in suka zo suka jarraba suka ga ba su ci ba, sai su je a zare takardarsu da suka rubuta ta resign din, sai ya zamanto sun ci gaba da mulkin su. Kaga wannan shi ma wato tasko ne ga demokaradiyya. Sannan sai abu na uku shine wato demokaradiyyar nan da muka gani, waɗanda suka aje ɗin suka taho za su yi takarar.
Wato an dawo gida cikin al'umma kenan yanzu a nemi takara. To shi talaka yana da babban aiki. Mutum ne yake riƙe da mukami ya aje, ya zo zai yi takara. Sannan kuma da ya zo zai takara ya iske wasu dama a ciki. To yanzu tun da har an ba da dama, kamar an kaɗa gangar kugen siyasa ne, an kaɗa kugi na siyasa cewa a zo a yi takara, ku zo mutane ku zaɓi waɗanda kuke ganin cewa za su kawo muku canji, su yi muku adalci a cikin al'umma. To ya rage ga talaka mai zaɓe ya tsaya ya haska, ya karanta waɗancan da suke da riƙe da mukaman na wanda suka aje yanzu suka dawo za su yi takara. A dalilin riƙe mukamansu, me suka amfanar da ku a ku inda kuke, that is ku community ɗinku a garinku? Wancan wanda ya riƙe minista ko ya riƙe kwamishina ko ya riƙe wani SA ko ya riƙe wani ko dai duk wani mukami wanda aka ce ka aji, shin lokacin da yake riƙe da waɗannan mukamin, dalilin wannan mukamin, me ya amfana muku a cikin al'ummar ku da har ya zo zai yi takara a wurinku kuma kuke yake so ku zaɓe shi? Wanda yake riƙe da mukami a yanzu zaɓaɓɓe, wanda shi wato constitution bai ce ya aje ba, yanzu kuma shi yake son ya sake komawa akan kujerar na Abubakar. Shin yanzu wannan kujerar da ya shekara 3 zai yi ta huɗu a kanta, wannan kujerar da ya hau, ko ɗan majalisar jiha ne ko ɗan majalisar tarayya ne ko gwamna ne ko sanata ne kuma shugaban ƙasa ne gaba ɗaya, shin wai ya amfanar da al'umma?
Kana ganin ta haka ne kawai za a auna ƙwarewa da kuma cancantar fitowa takara?
Wato Abubakar, Abubakar ɗan tsuntsu, ina ganin ya kamata a ce a irin wannan lokacin da yanzu da muke, da ni da kai da Dr. 'Yan ɗaki da su Awwal Shago da sauran duk wasu wanda suke kama mana ana yin hidiman nan, nauyi ne ma a kanmu yanzu mu koma mu wayar da kan al'ummarmu inda muka fito, na cewa wallahi duk mutumin da ya riƙe mukami bai amfana ma al'ummarmu da komai na ci gaba ga al'umman nan ba, ci gaban nan kuma ko ci gaba ne ta ɓangaren political ko economic ko social ko maganar employment ko maganar security ko maganar education ko health, duk abin da ka sani na faɗe su da turanci, maybe in ƙara faɗi da Hausa in ce, shin ya tallafa mu ta ɓangaren tsaro, ya tallafa mu ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren noma, ta ɓangaren samun aiki ga wanda ba su da aiki, ta ɓangaren ci gaban al'ummarmu, ta ɓangaren taimaka ma al'umma akan abin da shine muradinsu, abin da suke buƙata, ta ɓangaren walwalarsu? Duk wanda ya riƙe mukami kuma sannan bai amfana ma al'umma shi ɗaya daga cikin waɗannan ba, to bai cancanci mu sake zaɓar shi ko kuma mu zaɓe shi a karan farko ba ya je wakilce mu.
Malam Bashir, an ga yawanci waɗanda aka naɗa mukaman nan galibin su 'yan aike ne ko 'yan isa da saƙo na shugaban ƙasa. Kila ba za su fito su yi wani abin da yake saɓanin ra'ayin abin da shi wanda ya naɗa su ya aiko su ba. Kana ganin dama ana tsammanin irin masu riƙe da waɗannan mukaman su yi wani babban tasirin da ya kere na ita gwamnatin tarayya duka baki ɗayanta?
Wato Abubakar, duk wanda kaga ya zo yana siyasa kuma yana cikin political party, ma'ana cikin wata jam'iyyar siyasa, abin da fa yake nuna maka shine ya yarda da duk abin da wannan jam'iyyar ta yarda da shi. Ma'ana ya yarda da abin da ɗan takara ko kuma mai ci yanzu na shugaban ƙasar da wato yake cikin wannan jam'iyyar. Ma'ana in yanzu mutum ya zo ya ce maka yana cikin jam'iyyar APC, to yana son ya karanta maka cewa duk abin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke yi yana goyon baya kuma ya yarda za a yi. Duk abin da gwamnan shi na jiharsa, ko Katsina ne ko Kano ko Zamfara ko Kudu ko Arewa ne ba, ya yarda da manufofin wannan gwamnan. Ciyaman ɗin shi na ƙaramar hukuma in jam'iyyarsa ɗaya, ɗan majalisar jihar shi, ɗan majalisar tarayya shi, ɗan majalisar shi na sanata, duka ya yarda da manufofinsu. Shi yasa ya shiga wannan jam'iyyar yake so wato a goya mata baya, a kawo mata ci gaba. In APC ne haka, in PDP haka, in ADC ce haka, in ma wane ne haka. So abin da ke da kwai a nan shine zaka tsaya, mu talakawa ya kamata mu tsaya mu duba manufa. Shin waɗannan mutanen da suke zuwa suna takara suna cewa mu zaɓe su, mu cire maganar jam'iyya da suka fito a ciki, mu tsaya mu kalli cewa su in person waɗannan mutanen, Abubakar, sun cancanci mu zaɓe su su wakilce mu a decision making, wurin yanke hukunci da za a tafi can gaba a yi? Sun cancanci mu zaɓe su saboda muna tunanin za su kawo mana ci gaba? Dama can da suka riƙe mukamai sun taɓa kawo mana ci gaban? In sun kawo, to yanzu muna tunanin za su ci gaba da kawo wannan ci gaba?
In kuma ba su kawo ba, me ya amfanin zaɓen da za mu yi masu in har mun san cewa waɗannan mutanen ba za su kawo mana ci gaba ba? Me yasa ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, ba za mu yi duk abin da ya dace ba, mu ga cewa duk wanda bai amfanar da mu ba a dalilin mukamin da ya riƙe ko mukamin da yake riƙe da shi yanzu, ko wanda ya riƙe ya aji, ko wanda yake so ya ci, me zai hana ba za mu yi amfani da wannan damar ba ga cewa bai ci zaɓe ba saboda bai da alfanu, bai da wani amfani a cikin al'ummarmu? Wannan shine abin da ya kamata ni na ganin talakan Najeriya ya kamata ya yi domin ya samu shugabanni na gari, ya samu kuma a yi mai abubuwan ayyuka wanda suke na ci gaban al'umma ne da ci gaban Najeriya gaba ɗaya. Wannan zai sanya wallahi mu samu Najeriya ta gari insha Allah.
Dr. Kabir, na ji Malam Bashir ya yi bayanin cewa da yawansu sun aje ne watakila kamar yadda doka ta tanada saboda kila kada su yi amfani da ƙarfin ikonsu da kuma kujerarsu. Amma ana ganin wasansu da yawa gwamnatin tarayya ta turo su. Kana ganin akwai masu ganin cewa watakila ko ba su kan kujerar sil gwamnati wadda take kai ta tallafa musu. Kana ganin a samu wannan tasirin koko dai kana ganin ita gwamnatin tarayya ta ƙyale su su iya da ƙarfin su ne?
To da ba dan tsuntsu wanda yake tare da gwamnati ya aje mukami ya taho, idan an tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta turo shi, ai ba za ta ƙyale shi ba. Ta turo shi ne kawai ya zo ya ɗauki dame a kala. Ka gane?
Ai zaɓe ake yi, ba sai ya ci ba.
Zaɓe ake yi, amma irin zaɓen Najeriya ai ba wanda bai san irin yadda ake zaɓe ba Najeriya. Saboda yanzu haka zaka ga cewa yawanci 'yan adawa ma ba su da kwanciyar hankali akan yadda za a gudanar da zaɓen yanzu. Abin da mita take nunawa kenan tun lokacin da aka naɗa shi wannan, ba ma 'yan adawa ba kawai, wasu ƙungiyoyi ma na addini ai kaga sun fito, irin su MURIC, wanda hankalinsu bai kwanta ba ga yadda za a gudanar da zaɓen. To ba maganar da ya zaɓe muke yi ba, muna maganar waɗannan mutanen waɗanda suka riga suka taho. Ina tabbatar maka cewa za dole duk idan suka taho sai an kama musu. Idan gwamnatin tarayyar ma bata kama musu ba, it's a trend, haka yake faruwa dama. Akwai na jihohi waɗanda su ma zaka ga ai abin da suke yi kafatan idan suka taho, in dai aka yi zaɓen fidda gwani suka fidda 'yan takarkarinsu, za ka ga jam'iyyar tun daga sama har ƙasa ai suke magana. Duk wanda ya zo kamfen, duk shugabannin ƙasashen da suka zo kamfen cewa suke yi tun daga sama har ƙasa. So kuma idan har suna son gwamnatin tarayya tana son ai tun daga sama har ƙasa, ba ai kana idan za ta iya kamawa za ta kama. Idan gwamnatin jiha tana so a yi tun daga sama har ƙasa, idan ta ga inda za ta iya kamawa za ta kama. Ka gane, wannan ba wani bakon abu ba ne a cikin tafiyar da siyasa ko kuma zaɓen Najeriya. Ka gane, kawai dai ni kamar yadda Bashir Kurfi ya yi magana, talaka ya kamata yanzu ya buɗe ido. Ko talaka ma idan mu ban ma buɗe idon mu ba, man fetur ya buɗe mana ido, tsadar man fetur ta buɗe mana ido, yunwa kuma ya kamata a ce ta buɗe mana ido, rashin tsaro ya kamata a ce ya buɗe mana ido. Saboda ba kowane mutum ba ne yanzu ya je ya gama shan ganima, an bashi kujera yana shan ganima, kawai wai ya aje mukami kuma ya dawo yana neman wai ya ƙara tsayawa wata takara wadda zai ƙara hayewa wata kujera ya ci gaba da shan lagwadar demokaradiyya wadda talaka bai sha. Ka gane inda zaka tabbatar da ai talaka bai shan lagwadar demokaradiyya, duk ran da ka gaisa da irin wannan 'yan siyasa, especially na Abuja, zaka ji kamar hannunka zai lime cikin hannunsu. Ka gane, saboda taushi, ka gane, kamar hannun jarirai. Amma idan ka kama hannun dan uwanka talaka, zaka ji kamar irin ina irin sanfefa nan da ake goge katako, zaka ji kamar sanfefa hannunku yayi wani kiyot kiyot, ka gane, saboda wahala da ake sha.
Kwana biyu bai aikin ƙarfi ba, dole dama hannun shi ya taushi.
To amma cewa ake su kullun gajiye ma suke kwana, gajiye suke tashi saboda aikin talaka. Akwai lokacin da aka riƙa gaya mana cewa su wane da wane ba ma su bacci, bacci ya yi musu karanci, sai su kai karhe 2n dare, karhe 3n dare suna ta aikin wato kyautata ma al'umma. Amma sai ka ga cewa su al'umma ba su ba ne ake samun kyautatuwa a tare da su, sai su wayannan mutanen. Tsaya ka ji dan tsuntsu, kira nake so in yi ga talaka.
Da yawa su, dakta, kafin mu je ga kiran, da yawan waɗanda suka aje mukaman nan, galibin su zaka samu in ka bincike su har zuci, kila ana yin mulki ne ba kan abin da su suke ra'ayi ba. Amma watakila idan suka ga dama ko suka samu dama suka fito takara suka tsaya zaɓe, za ka ga sun sauya alƙibla da ita kila jam'iyya mai mulki ko wanda suke wa aiki a lokacin da suke riƙe da makamai. Ba ka ganin watakila a jaraba su a gani?
No, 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 ba wani jaraba su da za a gani. Kana magana cewa kaman ko yadda ake tafiyar da gwamnatin ba su jin daɗin ta shi yasa suka hito su yi takara ko?
No.
Ah, no, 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 ba haka ba ne. Ai su duk wanda kaga ya aje mukami na siyasa ya taho, dama cikin wannan fatin yake. Cikin wannan jam'iyyar, wannan gwamnatin wadda take azabtar da mutanen koko wadda ba ta azabtar da cikin ta yake.
Ila ya je ya samu horon mulki sai ya dawo ya
Ka gane? Ba wani magana horon mulki. Mutumin da ya shekara kahin, okay, kahin ma mutum ya zama abin da zai zama, ya kamata a ce ai ya san abin da zai je yayi. Ba wai sai ya zo ba sannan zai je ya nemi training. Wato za a riƙa training kenan da mulkin wato talaka. Ba haka ba ne dan tsuntsu. Wato mutane ne dai kawai sun riga sun yi gungu wuri guda. Kuma wannan resignation din, takardun da suke ta ajewa, wannan takardun da suke ta ajewa yana ƙara nuna ma talaka cewa wato kawai round about ake, roundabout, bari in ce roundabout za mu yi ganewa, roundabout ake yi. In wancan ya gama can wurin, ya dawo ya tsallako, ya dawo nan, ya dawo ya tsallako nan. Ka gane? Suna nuna ma talaka cewa su dai din ne su za su dawwama bisa wannan mulkin. Ka gane? Kuma shi talaka har yanzu ya kasa ganewa. Sai mutum ya je ya aje minista, ko mutum ya aje kwamishina, ko mutum ya aje wani mukami dai da aka bashi, ya taho ya ce zai yi takara, wanda bai tsina na komai ba. Saboda highest abin da za a ce maka dan majalisa ko sanata ko wani tsohon kwamishina ko wani wane ne yayi, zaka ji an ce yana raba shinkawa.
Tun daga
Ka gane? Ai ya raba shinkafa cikin azumi, ya raba cikin da sallah, ya raba. Ka gane? Shine kawai abin da talaka zai riƙa gaya maka. Amma talaka bai tsayawa ya lura wani irin impact su waɗannan mutanen suka ba da na misali a hana a janye wannan tallafin man fetur din. Ai duk da su aka zauna. Ko misali in muna magana sanatoci, idan muna magana reps, ai su waɗannan mutanen su ne ya kamata a ce waccan misali cire tallafin man fetur da aka yi, wannan tax da aka kara da dokar haraji da aka kara, su ne ya kamata a ce sun hana, saboda sun san idan aka yi waɗannan dokokin suka zama policies, talaka wannan zai zo ya kama shan baƙar wuya irin wadda muke sha yanzu. Ba su yi wancan abun ba kuma sun ƙara dawowa. Sai kuma kaga talaka a social media, ka gane, ya zo yana tallar su, ka gane, cewa su ya kamata su dawo ko su yi gwamna ko su dawo su kaza kaza. So talaka ya kamata ya gane wa'annan mutanen kuma ba lalle ba ne dole sai su ne za su ci gaba da yi.
Dakta, galibin waɗanda suka aje mukaman nan 'yan jam'iyya mai mulki ne, su ne za su tsaya takara. Baka tsoron a fakaice jam'iyya ta ce kana gaya wa al'umma cewa kada a zaɓe 'ya'yanta?
Ai a kullum a nan wurin, ɗan tsuntsu, muna magana cewa shi mutumin kirki da ɗan jam'iyya mai mulki da ɗan jam'iyyar da ba mai mulki ba, ko APGA ce wadda babu ita ma a arewa, idan aka fahimci mutumin kirki ya taho wanda ake ganin zai iya bada wani impact wanda zai taba wato al'amuran, a je a zaɓe shi. Ba a cikin jam'iyya mai mulkin akwai mutanen kirki, ai ba duka ba ne suka zama mutanen banza, saboda akwai mutane waɗanda suke da tausayi, waɗanda suke jin zahin ma irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, dan dai babu yadda za su yi ne, sannan kuma kwaɗansu ba su iya haɗa kwaɗansu, dole sai sun je sun yi kwaɗai. Ka gane? Shi yasa suke tare. Ai wani lokaci zaka ji suna zagin su. Ka gane? So da yan jam'iyya adawa da na mai mulki da na masu mulki, talaka ya tsaya ya tantance, zaɓi mutanen kirki wanda za su ruha mai asiri. Shine gaskiya al'amari.
To, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurare da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta kuna iya kallon cikakken shirin idan kuka je shafin YouTube da kuma shafin Facebook na Alfijir Rediyo. Kuna iya sauraron shirin ta intanet a alfijirradio.com, ta Zina Radio, Radio Garden da kuma TuneIn. Shirin zai ci gaba, a dakace mu. To barkamu da dawowa, shirin Gamzaki ne kuke kallo da kuma saurare daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Malam Bashir, bari mu karkare shirin da batun da na siyasa. Wata jam'iyya da ake ganin tana tada wa jam'iyya mai mulki a hankali a Najeriya ita ce jam'iyyar ADC ta haɗakar 'yan adawa. Sai dai wani hukunci da ake ganin hukumar zaɓe ta INEC ta yi wanda kusan bai mata daɗi ba shine na dakatar da shugabannin ita jam'iyyar, wato Rauf Aregbesola, sakataren jam'iyyar, da kuma shi David Mark wanda shine shugaban jam'iyyar. Sakamakon wani rikicin shugabanci da ake da wani wai Nafi'u Gombe wanda yake ikirarin shine ma shugaban jam'iyyar. Me zaka ce kan haka bisa zargin da wasu ke yi cewa APC ce ta kitsa?
To gaskiya ga wannan rikici ya taso kan a lokacin da ake ganin jam'iyyar adawa ta ADC ta taso da ƙarfi. Dan Abubakar, ai mun ga kwanan nan irin yadda ake ta tururuwa ana shiga jam'iyyar ADC ta adawa, ba kaman daga wato wanda aka bata mare a jam'iyyar PDP, wasu a jam'iyyar APC, wasu daga jam'iyyar NNPP da dai sauran wannan jam'iyyoyi a Najeriya da yawa waɗanda aka ɓata mare, to suna tafiya ne sun shiga jam'iyyar ADC ta haɗaka.
Wadda manyan 'yan siyasa na Najeriya guda uku da suka yi takarar shugaban ƙasa, duka su ukun sun yi takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya wuce, wato Atiku Abubakar, Peter Obi da Kwankwaso, duka sun haɗe cikin jam'iyyar nan ta ADC.
Amma APC ta kwashe kusan kaso mafi yawa na wanda suka sauya shiga suka koma cikinta.
Eh, to ai
Hada gwamnoni, kusan gwamnoni 31 ke.
Kware kuwa, kware kuwa, Abubakar.
Hankalinta kake ganin zai
Ai kaga kwanan nan ne bayan wannan wato ita turka siyasa muka ga duk suna komawa. Wato abin da ke da ɗaukar hankali ƙwarai shine, na farko mu kalli irin wannan rikici da ya taso yanzu, wanda shi tsohon shugaban jam'iyyar na ADC din ya kai ƙara, yake cewa shine halastaccen shugaban jam'iyya na ADC, wanda ake zargin cewa jam'iyyar mai mulki ta wato kamar take ta shiga cikin irin wannan domin ta ƙara kawo ma ita jam'iyyar adawa ta ADC ɗin kancal a al'amarin tafiyar zaɓe. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kan mu manta akwai wancan issue na wato constitution ɗin Najeriya na sashe na 225 a cikin baka ɗin nan, wanda ya yi magana, Abubakar, na cewa idan jam'iyya zaɓen da ya wuce bata samu ko kansila ba ko kuma ɗan majalisa ko wani abu dai, kuma sannan bata samu kaso 20 cikin 100 ko 25 ne nake jin cikin 100 ba a zaɓe, to ita wato INEC tana iya delisting ɗin wannan jama'a, ma'ana kamar ta soke, ya goge wannan jam'iyyar zamantowa. To yanzu wannan abin ya taso kwanan nan. Ban mantawa, wato muna za mu kalli abin ne, Abubakar, a ɓangare biyu. Na farko, laifin su waɗanda suke shiga cikin jam'iyyar haɗaka ɗin na ADC da kuma laifin gwamnati a ciki. Mu ɗauki laifin ita ADC ɗin. Su mutanen da suke ADC yanzu suka shiga, irin su Atiku Abubakar, su Kwankwaso, su Peter Obi da sauransu, El Rufa'i, wato da su Malami da sauransu, ya kamata a ce dama sun san da irin waɗannan hukuncin na doka, cewa tun 2020, shekarar 2020, an taɓa irin wannan case ɗin har aka kai ƙara kotu, kuma kotun ɗaukar ƙara take cewa ta ba da dama INEC na iya wato rusa kowace irin jam'iyya, ta fidda ta daga idan bata samu irin wannan ba. Kuma ita jam'iyyar ADC ɗin nan, ina kyautata san dama cewa bata da irin wannan wato kansila ko wani ɗan majalisa ɗin. To kaga kenan dama irin wannan abin zai iya tasowa. Ya kamata a ce su wanda suka shiga cikin jam'iyyar su san da irin waɗannan hukunce-hukunce domin su tanadi abin zai iya faruwa a gaba. Duk da yake cewa yanzu ana kotu, kuma sannan akwai wani sashe da ake tunanin ya ba da dama akan ita ADC din za ta iya tsayawa da kafafuwanta kuma ta shiga zaɓe, kamar yadda shi ma constitution ya ba da dama cewa jam'iyya za ta tsaya ta shiga zaɓe. To muna dai jira mu ga sakamakon abin da kotu za ta fitar kwanan nan akan wannan turka-turkai. To amma mu dawo magana ita gwamnati. Wato Abubakar, wallahi irin waɗannan problems ɗin da rikice-rikicen na hana adawa da soke adawa da soke duk wani abu na 'yan adawa shi yake jaza ƙasa ta shiga cikin wato rikici da tashin hankali.
Amma ba ne, ko da ke 'yan adawan su suna ganin duk abin da za a yi musu.
ba fata muke ma Najeriya Eh, to ai yanzu abin da ya faru, mutane da dama waɗanda ba ma 'yan jam'iyyar ADC ɗin ba, a yau ɗin nan in ka tafi a kafafen yaɗa labarai, sun fito sun nuna irin yadda suke zargin jam'iyya mai ci ta APC da yin kafar angulu a dukkan wata jam'iyya adawa. Sun ce ita ke da hannu wajen ruguza jam'iyyar PDP da ƙwace mata gwamnoni da ƙwace mata mukamai da kawo Wike ya watsa-watsa da ita, ya hana duk wani wanda yake ganin zai adawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yasa dole ya fita daga jam'iyyar PDP. Sun ce haka wannan abu yake a Labour Party, cewa jam'iyya mai mulki ce ake zargin ta jaza mata rikici. Haka jam'iyya ta Accord, haka ita wannan jam'iyyar ADC din yanzu, har ma jam'iyyar NNPP wadda Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf dukkansu suka fita daga cikin jam'iyyar. Shi Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi ADC, shi kuma Abba Kabiru Yusuf ya tafi APC. Duk ana zargin cewa jam'iyya mai mulki ce ke da hannu a tarwatsa waɗannan jam'iyyun adawan kawai saboda ta kassara adawa a Najeriya da kassara jam'iyyar adawa, sannan kuma don ta samu ta ci zaɓe salin alin ba tare da adawa ba a 2027. To matsalar da ke da kwai, ko in ce abin da ake ji mu tsoro, shine a lokacin da kake da haɗaka irin na waɗannan mutanen da suka tafi ADC yanzu, a ce tsofaffin 'yan takarar shugaban ƙasa guda uku a jam'iyyu daban-daban yanzu sun haɗe a jam'iyya guda ɗaya, suna son su yi takara su kalubalanci jam'iyya mai mulki, da kuma wasu wanda ake ganin jigajigai ne a Najeriya waɗanda za su iya wato kawo tsaiko a cin zaɓe ga ita jam'iyya mai mulki, sannan kuma ka ce ka yunkuro kana son ka hana wannan jam'iyyar da suke ciki yin takara don su fada ɗan takara guda ɗaya. To da wa za ka yi takare? Da wa za ka yi siyasa? Su waye jam'iyyun adawa? Kuma kana ga yanzu ita jam'iyya mai mulki da wanda suke ciki suna ganin cewa Idan aka tafi a haka, suka hana kowa takara sai su kaɗai, suna tunanin cewa wannan ba zai kulla rikici a Najeriya ba. Kamar yadda na ce maka, ba fata muke a samu rikici a Najeriya ba, amma irin waɗannan matsalolin su suka kawo aka samu wato rikice-rikice a ƙasashe da dama na duniya wanda suke demokradiyya ba kamar ƙasashen Afirka. Irin wannan matsalai ta sa aka samu juyin mulki, ba fata muke ma Najeriya ba, a wasu ƙasashe Afirka. Irin wannan ta sanya aka samu wato rikicin da ya koma kamar revolution, ko kuma in ce maka wato ya zama faɗace-faɗace, ya zama violent, ya zama unrest, ya koma ana kashe-kashe, aka ce gwamnati ta faɗi. Wasu kuma ƙasashen ma wallahi ƙasar komawa ta zama wato ta rarrabe a dalilin irin wannan rikicin. Saboda haka ni abin da nake ba gwamnati shawara, a tsaya a kalli wato makomar irin wannan matsayar na jam'iyyun adawa. Ni ina ganin kamar APC da take da kusan gwamna 31, Abubakar.
Amma kamar APC ita bata amince cewa da hannunta a Jam'iyyu makarkashiya
Idan ma ai zarge-zarge ne. Ai zarge-zarge ne, amma abin da ke da kwai yanzu, ka duba waye Wike, minista ne a gwamnatin APC kuma sannan dan jam'iyyar PDP. Kaga wannan ya wuce ka ce maganar zargi ake yi. Ka duba irin abin da yake, wato abin da ke suna ma shine, ni shawara nake ba gwamnati a taƙaice, wato a tsaya su kalli irin wannan, kar su buɗe hanya ko ƙofa na abin da zai kawo rikici a cikin ƙasa, ya zamanto su kansu mulkin da suke hankorin su samu ba za su same shi cikin daɗin rai ba. Saboda yau in aka ce ana rikici, ina daɗi ga shugaba a ce ƙasar shi ana rikici, ya mulkiwa ya ji daɗin mulki a ta ina? Saboda haka gwamnatin ko kuma jam'iyyar da take da jiha 31, gwamnati 31 a hannunta, suke da majority a Senate, majority a reps, majority a duk irin waɗannan abu na madafun mulki, sannan kuma a ce kuna ƙoƙarin komawa mulki, in har kun san kun yi wa mutane abin da ya dace, har in kun san cewa kun yi abin da mutane za su zake zaɓar ku, har in kun san cewa duk policies ɗin da kuka yi a cikin waɗannan shekarun kun yi su ne akan abin da zai taimaki 'yan Najeriya gaba ɗaya, to me zai hana ku bari jam'iyya mai mulki da 'yan adawan nan su zo su buga da ku, a gano cewa suwaye ke da majority ko kuma suwaye suka amfana da talaka?
Dr. Kabir Yan Ɗaki, na ji Peter Obi yana cewar yana zargin ita jam'iyya ko gwamnatin APC tana amfani da INEC a matsayin wani makaminta na murƙushe jam'iyyun adawa, ko da yake zargi yake. Amma ya kake kallon rikicin da yake faruwa a ita jam'iyyar ta ADC? Ba tun yau ba, tun kusan bara shi wannan Nafi'u Gombe kusan ya kafe akan shi ne shugaban ita jam'iyyar ADC, waɗanda suka shigo su David Mark kamar za su mishi karfa-karfa ne da sauran zarge-zarge. Idan rikicin ya ci gaba, kana ganin ya makomar jam'iyyar zai kasance da 'yan adawan da suka koma a cikinta?
Wato idan wannan abun ya ci gaba, makomar jam'iyyar zai koma makomar waɗanda ake zargin zai koma ta koma yadda waɗanda ake zargin za su sun shiga jam'iyyar za su ɓata ta, zai koma abin da suke so, haka jam'iyyar za ta koma. Ka gane, dan tsuntsu? Wato bayanin da nake so maka na wurin.
Wato kana ganin akwai waɗanda suka koma ana zargin sun je ne domin su ruguza ta?
Ana zargin cewa ga hannun APC can ciki, dumu-dumu ciki, especially kuma ya kama ma wancan Gomben. Dan rubutun da wannan ya yi, na karanta wani rubutu yau da safe, akwai Professor Faruk Perogi ya yi rubutu wanda yake nuna cewa wancan faction din, wato wancan ɓangaren na wancan Gomben, ɓangare ne aka ƙara yi irin wanda aka yi a PDP na Wike a PDP. So wancan Gomben shi ma ana kallon, yana kallon kaman irin wannan ɓangaren ne, meaning wato shi ma wancan Gomben za a yi amfani da shi ne a lalata aniyar ita wannan jam'iyya, saboda ita jam'iyya mai mulki, ka gane wani abu, ita jam'iyya mai mulki ta ji tsoro, ta tsorata, hankalinta ya tashi. Ai wannan rikicin bai ƙara ruruwa ba sai da Kwankwaso, ran da Kwankwaso ya koma, dama akwai shi ƙasa, amma sai da Kwankwaso ɗin nan ya koma jam'iyyar ADC, sai jam'iyya mai mulki ta kalli cewa a'a, to ai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ƙuri'un da ya ci rankatakaf a 2023, idan ka aje su gehe guda, ka ɗauko ƙuri'ar da Peter Obi ya ci, ka ɗauko ƙuri'ar da Atiku ya ci, ka ɗauko ƙuri'ar da Kwankwaso ya ci, ka game su wuri guda, za ga cewa sun ma kusa ninka wancan wanda Shi wannan shugaban ƙasa mai ci yanzu ya ci. So kaga ko dole hankalinsa ya tashi.
Amma a Kano an ga Kwankwaso ya bar jam'iyyar da ta kawo mishi ƙuri'u. Wataƙila su 'yan Kanawan yanzu su bi Abba da ya koma
A wannan taron da ya yi, ai su 'yan siyasa, ka gane, especially tsahin 'yan siyasa wanda suka ga jiya siyasa, suka ga yau din siyasa, kuma suke fatan su ga goben siyasa, sun fahimci wancan taron da Kwankwaso ya yi, to akwai lauje cikin naɗi. Suna dole hankalin ai sai da ya wannan taron ya koma wannan taron, sai muka ga Ganduje wanda ya daɗe tun da aka cire shi daga tun da ya ritaya, in ce tun da ya ce ya aji party chairman.
Bai lafiya ya
Saboda rashin lahiya ya aji. Tun daga wannan lokacin ba ƙara ganin shi da shugaban ƙasa ba. Sai aka ga Ganduje, an kira Ganduje ya ruga. Sai aka ga shi kanshi wannan gwamnan da ya koma, wato Abba Kabir Yusuf da ya koma APC, shi ma sai aka ga ya ruga da gudu, sun je sun haɗu da Ganduje, sun je sun tattauna da shugaban ƙasa. Ka fahimce ni? So kaga yana nuna alamar cewa wancan taron ya tada musu hankali. So wannan haɗakar da suka gani ta wa'ancan mutanen guda uku, dole suke tado da wannan abun a zargi, a bisa da igiyar zargi a muke wannan magana aka ce ko. So dole hankalin su ya tashi, su ga cewa to ta ya za su bullo su ga sun dakusar da wannan jam'iyyar. Wato abin da nake so a nan wurin
Kana ganin suna iya, tunda ka ce zargi ne ita APC, amma kana ganin INEC tana iya samun nasarar ko rushe ita ADC ko hana ta?
A tun da kaga ta faske sunan David Mark da sunan saka Aregbesola daga sakataren jam'iyya, kaga ai ba abin da ba ta iyawa kenan.
Ai cewa ta kila a dakata har sai waccan shari'ar an kammala ta.
To ai shi yasa Farooq Kperogi a cikin bayanin shi yake cewa ai yana tunanin cewa shi ciyaman ɗin zaɓe, ka gane, a mafitan a matsayin shi na lauya, yana tunanin kila ya hango abin da waccan shari'ar za ta haifa, shi yasa ma ya riga malam masallaci kawai ya ma da faske wayannan shugabannin jam'iyyar. Ka gane, wato duka wannan siyasa dai an riga an fara buga ta. Dan tsutsa yana son yi wani magana. Abin da mutane ya kamata za su, nake so mutane su lura a nan wurin, ita APC ya kamata a ce tunda dai ta ce cikin shekara 2.5 zuwa shekara 3 ta kawo ma mutanen Najeriya alheri. So mutumin da ya kawo ma mutanen Najeriya alheri, menene kuma idan wancan zargin ya tabbata, menene na sai ka je ka riƙa taɗe wanda za ka yi tsere da shi?
Ai ba su ce su ba ne.
Ai shi na ce idan zargin ya tabbata. Ai ba ai yanzu bisa igiyar zargi muke. Idan zargin ya tabbata, menene ita jam'iyya mai mulki har za ta je, tunda ta san dai taya mutane abin alheri, mutane sun ji daɗi, sun samu tsaro, mutane sun samu magani, mutane sun samu ingantaccen ilimi, mutane suna kwanciya idan su biyu kulle suna munshari, hankalin su kwance. Ka gane, ga man fetur mutane na shan shi yadda suka ga dama. Ka gane, to tunda duk sun kawo wannan alherin, to ai duk wani taɗe taɗe bai kamata a yi taɗe taɗe ba, sai a bar wa'ancan, tunda an san dama su ma ai kusan duk irin su ne, sun taɓa yin gwamnatin nan da an gani. Ka gane, sai a ƙyale su, sai a zo sai a buga a fafata. To amma saboda ita wannan jam'iyyar mai mulki da kake gani ba Ingila jam'iyya ce.
Amma masana siyasa na ganin dama siyasa irin wannan ba ta buƙatar kishiya, ko da ADC ce akan mulki ba za ta so wata jam'iyya ta yi ƙarfi da za ta kalubalance ta ba duk abin da ta samar. Ba ka ganin kamar dama al'ada ce a ci gaba a haka?
Ba al'adar demokaradiyya ba ce ita. Demokaradiyya ba al'ada ba ce a ce ba a son kishiya. In fact, demokaradiyya ma mai kyau ita ce ake son kishiya, wadda idan kai wani abu ba daidai ba, yanzu kamar yadda muke faɗin wasu abubuwa a nan, ai za ka ga wani lokaci ana gyarawa, especially mu kama a nan jihar Katsina da sauran wasu wurare, za ka ga ana ɗan gyara wasu abubuwa. To wannan adawar da ake fitowa a yi, ya zama na an gaya ma gwamnati kaza da kika yi kin kyauta, kaza da kika yi baki kyauta ba, to shine ai opposition. Idan babu shi kuma babu adawa a demokaradiyya, babu demokaradiyya. Ƙara a ce kawai ana mulkin kama karya, mulkin dictatorship kenan ake cewa, ko aristocracy ne da sauransu, sai a ci irin wannan ake. Ai shi wannan rubutun da yayi, na manta ko a bachistocracy ne magana wani kamar shi Kperogi ɗin nan, ka gane, idan saboda ita yanzu jam'iyyar APC, idan da yawanci abun ya tabbata, dama can ana zarginta da cewa ita so take kamar da kamar wani one party system. So kaga idan har jam'iyyun nan tana zuwa tana kakkarya su, kaga one party system ake so a yi. Kuma ma dama aka ce maka an koma an bisa one party system kamar yadda aka tunkara yanzu, za a ga cewa ba wata demokaradiyya ake ba, kawai dai ana yin sarran mutanen da suka samu dama suka kai ga madafan iko, suna kwashe mutane kuɗi. Allah shi kyauta.
To masu kallo da saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan rana. A madadin bakin da kuka ji muryoyinsu, Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina, Malam Bashir Ibrahim Kurfi, malami a tsangayar nazarin ilimin bai ɗaya a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina, Kada ku manta kuna iya zuwa shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin sake kallon wannan shirin cikakken sa. Sunana Abubakar Salihu ɗan soja na gabatar nake sallama da ku, sai an jima.